Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammad, annabin rahama, annabin ni'ima, yardajjen Allah, maɗaukaki, mai daraja, mai albarka, wanda Allah ya bashi ni'ima, wanda Allah ya kiransa rahama ga baki ɗaya, wanda Allah ya ƙirƙiro kujera ƙwaya ɗaya tal a fada Allahu, kuma ice taka ce ba za a yi ma abokin tarayya a kanta ba. Alaihi salatu wassalam, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. To ƴan uwa, wannan kaset da ake Albidaya wan Nihaya na awa 500. Kullum ina faɗa ba an yi ba ne dan an yi, a'a.
Gaskiya.
Allah ne ice wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
Allah ce idan ne muku kyauta kuka gode mun, sai in ƙara muku wata.
Gaskiya ne saka.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Na'am. Gaskiya ne. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka gama gode wa Allah. Allah ya ce shi ne annabinmu, mu ne al'ummarsa. Mun samu alfarma ta alfarma annabi, mun samu albarka daga albarka annabi, mun samu daraja daga darajar annabi, mun samu arziki ko muna cin arziki muna barin arziki a inda arziki yake, arzikin manzon Allah.
Sallallahu. Sallallahu. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To waye bai ci arziki annabi ba? Babu shi.
Gaskiya ne.
Ba mu mutane ba, ba annabawa ba, ba manzanni ba, ba mala'iku ba, ba manzannin mala'iku ba, Allah ma ya ci arzikin annabi.
Na'am. Gaya musu. La ilaha illallah.
Dan ka gane komai, ka san ni na faɗa abu sai da hujja. Eh, an gane ai. Saboda haka ‘yan uwa, Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce masa wa amma bi ni'matu rabbika fahaddith.
Hadis.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka, ni'imar da Allah ya annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji, ba dan Annabi Muhammadu ba,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
da ba a halicci annabawa ba, ba dan Annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci manzanni ba, ba dan Annabi Muhammadu ba, Allah da bai halicci mala'iku ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro mala'iku manzanni ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro Adam ba da zuri'arsa har farko da ƙarshe, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro duniyan nan ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai duwatsun da suke kan duniya ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro bishiyoyi na duniya ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro dabbobi na daji da na gida ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro tsuntsaye na gida da na dawa ba, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro teku ba da abin da ke cikin tekun, ba dan manzan Allah ba, da Allah bai ƙirƙiro iskar jirub ba, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar dubur, ba dan manzan Allah ba, da ba iska a ƙima, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar nan sarsarin atiya, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar masharik, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar magarib, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar yamini, ba dan manzan Allah ba, da ba iskar shimali, ba dan manzan Allah ba, babu sama ta ƙasa ta ɗaya, ba dan manzan Allah ba, da babu ƙasa ta biyu da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, da ba ƙasa ta uku da mala'ikun cikinta, kai ba dan manzan Allah ba, ba ƙasa ta huɗu da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, ba ƙasa ta biyar da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, ba ƙasa ta shida da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, babu ƙasa ta bakwai da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, da ba tarkacen halittu wa mata ta sara da Ƙur'ani ya faɗa, Ƙur'ani ya ce wa mata ta sara.
Ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Biyu. Sallallahu alaihi wasallam. Uku. Sallallahu alaihi wasallam. Hudu. Sallallahu alaihi wasallam. Shida. Sallallahu alaihi wasallam. Shida. Sallallahu Bakwai. Sallallahu alaihi Takwas. Sallallahu alaihi wasallam. Tara. Sallallahu alaihi wasallam. Goma. Sallallahu alaihi 11. Sallallahu 15. Sallallahu alaihi 13. 13.
To ita sara ɗin da ta ɗin nata, ba dan manzan Allah ba da Allah bai kirkire ta ba. Kwana a nan Ba dan Annabi Muhammadu ba, da Allah bai halicci sama ta ɗaya ba, da babu halittar da take cikin sama ta ɗaya, kaga da babu aljanna, ai babu Nilu, babu Furatu, babu Alkausara, babu Rafurafu, ba Baitul Izzi, ba Baitul Ma'mur, ba a ciki suke ba, da ba Isma'il, mala'ikan da yake tsaranta a cikinta aka halicci Jindullahi, da babu su, tarkacen mala'iku ba dan kadarin Annabi Muhammadu ba. Da babu su ba dan manzan Allah ba, da ba sama ta biyu da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, ba sama ta uku da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, ba sama ta huɗu da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, da ba sama ta biyar da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, ba sama ta shida da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, da ba sama ta bakwai da mala'ikun cikinta, ba dan manzan Allah ba, da babu hijabai, ba dan manzan Allah ba, da ba lauhu babu kalamu. Me za su rubuta ba annabi? Ko za su rubuta wani abu? To ba dan manzon Allah ba, da ba Sidratul Muntaha da mala'ikun da suke da ita, ba dan manzon Allah ba, da babu rana, ba dan manzon Allah ba, da babu wata, ba dan manzon Allah ba, da babu taurari, da ba dan manzon Allah ba, da babu ruwa, babu kankara, babu iska, babu guguwa da take tasowa, ba dan Annabi Muhammadu ba. Da Allah bai kirkira alkursiyunsa ba, ba dan manzon Allah ba, da babu fadoji, ba dan manzon Allah ba, da babu al'arshin Allah ita kanta, ba dan manzon Allah ba, da babu jin daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ne ɗaya, da kunne bai ji ba, da ido bai gani ba, ba dan manzon Allah ba, da hanci bai sheƙa ba, ba dan manzon Allah ba, baki ba zai tauna ba, ba zai ji ɗanɗano ba, ba dan manzon Allah ba, hannunka ba zai riƙo ba, ba dan manzon Allah ba, ba za a yi ma ƙwaƙwalwa ba, ba dan manzon Allah ba, ba za a yi ma zuciya ba, ba dan manzon Allah ba, da baka da hankali, ba dan manzon Allah ba, da ba kafar tafiya, ba dan manzon Allah ba, ba za a yi ma mace ba, ba za a yi namiji ba, ba dan Annabi Muhammadu ba, kana jina, da ba mai arziki, ba dan manzon Allah ba. Duk wani abu da ka sani Allah ya tattaro ya tura Annabi Muhammadu.
Labarin abin faɗa.
Wannan annabin abin da yasa na gaya muku wannan, sai da Allah ya kirkiro shi duk yawa wa'annan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ba a halice shi ba za a yi su ko za a fitar da su? To ka ji dalili.
Allah ya yarda.
Da babu shi ba kowa, ba komai.
Ba kowa.
‘Yan uwa, wannan annabin da Allah ya mana kyauta da shi, ya girmama mu da shi, to shi ne abin riƙewa, kuma shi ne wanda i cancanta ka sa shi a gaba.
Na'am. Sallallahu
Na taɓa gaya muku, Allah subhanahu wata'ala bai sa kowa a gaba sai annabi. Shi kadai ike kallo, an gane, kowa jabu ne, ko ba haka ba ne?
Sallallahu. Gaskiya ne. Gaskiya.
Yawwa, amma annabi shine original a fada Allah. Shi kadai Allah subhanahu wata'ala wallahi ike yi da shi. Shi yasa ba mun gani gashi Qur'ani ya faɗa, duk abin da manzon Allah ya sai Allah ya ce mu muka yi. Kuma ba dan Qur'ani ma ke faɗa ba sai a ƙaryata.
Gaskiya ne.
Wallahi mutanen yanzu ka gani ko akwai abubuwan da Allah ya faɗa. Na taɓa gaya muku Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan za mu zo kan yaƙoƙan annabi, sai da annabi ya yaƙi guda 77, 27 ya fita da kansa, guda tara ya riƙe takobi, ya kashe mutum ɗaya, Ubay bin Halfi. An gane, ya tura ayari ayari da sariya sariya sariya. Ba na so maganar yaƙoƙan sai mun zo kansu. Amma a cikin irin waɗannan yaƙoƙan, Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam da aka zo sulhun Hudaybiya, mutum 1,400 annabi haka ya ce kai mu baya, saboda kawai an tura Sayyidina Usman, sai aka zo aka annabi labari an kashe shi, sai ce to ba mu fito da niyyar yaƙi ba, amma akan jinin Usman sai mun yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Da matarsa Ummu Salma ya tafi dama, ya cire kayansa, ya sa kayan yaƙi, kowa isa, ya ce ku mu baya, kowa sai da aka ɗora hannu 1,400 akan tafin hannun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Abubakar ce wallahi hannun kowa haka bai ba, inda haka ɗin nan aka ɗora kowa haka yake, aka ɗora 1,400.
Ya Rasulullah.
Sai annabi ya kai ce to Allah Usman yana can, wannan mubaya ko ya ban hannu, duk mubaya fa shine sai mun da ranka, ku yi ciniki da annabi ka biya ka.
Sallallahu.
Shine wannan ɗora hannun fa, in kai haka to ga raina nan na siyan ma, in an tafi sai dai a mutu.
Ya Rasulullah.
Shine mubaya fa.
Gaskiya ne.
Bai'a ba ciniki kenan ba, bai'a.
Eh, to sai annabi ce ya Ubangiji ga hannun Usman.
La ilaha
Nan hannun annabi, nan hannun Usman a sama, ga hannun sa baya tsakiya. An gane? Da Allah ya tayi sai ce innal ladhina yubayi'unaka. Wa'annan da suke bai'a da kai inna ma yubayi'una Allah, ai da Allah suke mubaya. Yadullahi fawqa aydihim.
illallah.
Allah ya ce ka sa hannu ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, sun zama hannaye ko ba zama ba?
Allah.
Sai Allah ya ce gana akan nasu akan naka yake nufi. Allah ya ɗau hannun sai ya ɗora kan nana Muhammadu.
Sallallahu
Amma duk da hannun ƙudurar da Allah ya ɗora Abubakar ya ce wallahi hannun dai inda yake haka bai kusa ba.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yanzu masu wannan darajar ka yi abu Allah ya ce mu ne muka yi. Annabi ne fa yi, amma Alƙur'ani ce inna ma yubayi'una Allah. Ai da Allah suke mu wa'as. Da wa aka yi baya a zahiri?
Nabi.
To amma Allah ya ce da mu aka yi. Ko ba inda za ka yi da ayas, kai dai ba za ka ce ba ta Ƙur'ani ba, ko za ka faɗa? To dan Allah wanda Allah yake masa wannan, kuma Ƙur'anin nan na faɗa na sake faɗa. Ƙur'ani shine Allah.
Gaskiya.
In ka ji an ce Allah ya ce, ba ya Ƙur'ani za a ja ba?
Qur'ani da
Ko ba ta za a ja ba? Ba alama shine, ka gane ai. To shi yake wannan maganar. To wannan aka ce Allah ina wannan tare da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ai magana ta kare. Haka ne ko ba haka ba ne? Suka shiga kogo da Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu.
wasallam.
Abubakar ya ce ya annabi rahmati. Hankalin Abubakar ya tashi. Yace abin da yasa an kashe ni an kashe mutum ɗaya. Rasul an taba ka duk duniya aka kashe. Kowa ya mutu in ka tabo. To haka ne. To a lokacin annabi na taba ga shine addini.
Gaskiya ne.
In an kashe shi an kashe addini.
Gaskiya ne.
Shine imani, in ba shi ba imani.
Manzon Allah.
Shine musulunci, ana taba shi ba musulunci.
Manzon Allah.
To Allah ya ce da kansa ba annabi ba za a kori ba. Addini bai mutu ba.
Ya mutu.
Da kansa ba musulunci. Allah ya ce ba za a yi musulunci ba. In ba shi akwai musulunci?
Na.
Shi ne imani, in an taba shi da imani?
Na.
Ka ji dalili.
Allah ƙara lafiya.
Komai Allah ne yake cewa kaza. To ƙarshen mu'amala Abubakar ya ce wallahi ya Rasulullahi. Da ɗayansu zai sunkuya ya sosa ƙafarsa la'abasarna wallahi duk sai sun gama ya Rasulullahi. Ya ga duk gafuran sun kewaye su. Sai annabi ce ya Abubakar wa ma dhannaka bil isnaini Allahu salisuhuma.
La ilaha
Me yasa tanka da mu bi ne Allah ne fa na uku yana nan. Sai ga aya ta zo. Izi ya qulu li sahibi la tazan inna Allaha ma'ana.
illallah.
Yana faɗa Allah ce Jibril je ka.
Ya Rasulullahi.
Maganar sa din yanda ya faɗi maganar haka Allah ya tabbatar da ita. To ya ce in ɗayan su yi sosa ƙafarsu zai gan mu. Sai Allah ya ce lokacin da yake cewa ɗan uwansa la tazan Abubakar kakka bakin ciki inna Allah ma'ana, Allah ina nan tare da mu. Ba haka aya take ba?
Gaskiya.
Shi hadisi annabi haka ya ce ba? To dan Allah ya tabbatar wa da mutane in annabi ya magana Allah ne sai ya aiko da magana irin ta manzon Allah.
Haka ya ce. Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda zai magana Allah ya shiga maganarsa ya faɗa. Ai yaya?
Zama
Ba an gama magana ba? To kullum abin da ake so da bawan Allah ka rinka kallon Qur'ani. Shi da shi ake izina.
Gaskiya ne.
Haka ne? Aka zo yaƙin Badar. Annabi su 300 da mutum biyar. Kafirai su 1000 aka rufa wa maza Allah. Annabi ya fito i haka i haka ice Allah mu 300 ne da mutum biyar. Allah an kashe wa'annan iyamu to an daina bauta ma a duniya. Ba za a bauta ma a duniya ba. Annabi Muhammad yake faɗa a babin yaƙin Badar.
Sallallahu
Duk yaƙin Badar ka je ka ɗau babu za ga wannan kalmar da zan faɗa. Ai ban ce ma wancan littafi kowane littafi.
alaihi.
Annabi ilego iga wa'ancan manyan kafirin su 1000 suna kan doki 1000, ga rumfuna ga makamai ga kayan yaƙoƙi kala-kala, kowane ɗayansu daga doki sai raƙumi a cikinsu. To an ce suna da raƙumi guda 700, doki ɗari nawa kenan? 800.
800.
Ba majority ba ne?
Na'am, gaskiya ne.
To annabi su dokin annabi uku, raƙumi 70, 73, su kuma abin hawa 800. Ai kaga yaya?
Gaskiya ne.
Haka ile koyi haka a bakin ƙurai rumfasa ga Abubakar a zaune. Kawai annabi sai haka sai kama gyangyaɗi.
Ya Rasulullahi.
Kuma ga yaƙi fa za a yi. Kai wanda annabi ga mayaka sun taro duk sun sa kibiya kuma kumanda yana bacci.
Manzon Allah.
Kai sai Jibril zo kusa da yi, sai annabi farka, yana farka sai Jibril ya haka. Sai ga wata irin ƙura gammo gammo a bakin Jibrilu. Sai ce Jibril ƙura ce, sai ce Allah ne ce za mu tada ƙura a wajen. Ya ce A gaya maka mala'iku ne za su fito daga bakina da Jibril ya wani tumbuɗi. Eh Allah, sai ga mala'iku 3,000.
La ilaha illallah.
In kuma tumbuɗi sai ba ga mala'iku 2,000, 5,000 suka kewaye aka tsare annabin nan, fadojin mala'iku nan, mala'iku samunsa mala'iku.
La ilaha illallah.
Amma annabi sai ce da Marsadal Ganawi, aka ce da Zubair bin Awamin, aka ce Ma'adi, an gane saɓanin ra'aya, ya ce ba ni dokinka. Annabi ya karɓi dokin.
Ɗauka tafi.
Ba a taɓa ganin annabi ya gudu ba. Ya hau dokin, ya ɗauki dokin, ya zarya a kansa. Annabi ya fita a guje akan dokin, sai hankalin kafirin ya tashi.
Dole.
Ya nan zar a guje ida yana suka ce "Ah, wannan shi me yake?" Sun ga kumanda da kansa ya fito mala, eh, kuma ya ce ka kawai motsa sabai inan kamar za shi gun kafiran a guje, idanan a guje. Rawanin kansa sai ya buɗe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya buɗe sai ya zo kamar nan ya tsaya.
Ya Rasul.
Gashin kansa sai ya dare.
Ya Rasul.
Yanda ka san ana jefo haske wal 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 a tsakiyar gashin kan Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Kawai da ya wata zarya, ashe so ike duk shi kadai, billahi lazi shi kadai sai ya ki wa'annan mutanen.
Dole.
Kaga dai ga wa'annan dakarun askara nasa, amma da ya tafi a guje kawai sai ya mika hannunsa ƙasa.
Ya Rasul.
Sirdin da ike kai sai ito kamar zai kada annabi.
Ya Rasul.
Ya tafi lu, sai ga annabi ya waso ƙasar. Sahabbai suka ce subhanallah, subhanallah. Sai suka ga sirdin ya wani irin juya da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ashe annabi ne zai ɗebo ƙasar, hannunsa ba zai karɓa. Sirdin ya ce mu je raka ka ya Rasulallah. Ya raka shi aka ɗebo ƙasar ida da manzo Allah. Ina ɗauka sai ce shahatul wujuhu, sai watsa ƙasar.
Mun gode.
Kaji shi abin da annabi faɗa, shahatul wujuhu, fuska ta munana.
Dole.
Duk wanda ike gun su dubu, billahi lazi ba wanda ƙasar bata shiga idansa ba.
La ilaha illallah.
Ta shiga ido ce ne ɗaya, ta shiga baki, ta shiga hanci, ta shiga kunne. Sai Allah ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Lafiya.
Annabi ne fa ya ɗebi ƙasar ya watsa, amma Allah sai ce wa ma ramaita, ba kai kai jifan ba, iz ramaita lokacin da kai jifan, walakin Allah rama, ni Allah ni ne jifan.
Ƙara abin faɗa.
Amma waye jefa? Waye jefa?
Annabi.
Amma Allah ce mu ne muka yi.
Gaskiya ne.
Kuma kai to wayya abun yake ne ni ba Allah, ni ba kai na yawo yake. To ai abun da isa annabi sai abu sai Allah ce a mu ne muka yi. To kaga Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
kaga karatun ne ba wani iri ba.
Hau ka tafi.
Annabi abu Allah ce shi yayi.
Allah ya yi.
To kai dan uwana musulmi, in ba ka riƙe annabi ba me za ka yi?
Na'am. Sallallahu Babu komai.
Yayi abu Allah ce shi yayi.
Babu. Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To idan ka bibiyi Ƙur'ani haka yake tafiya.
Na'am.
Wasu mutane suka zo suka yi saɓon Allah, Laraba ne suka yi saɓon Allah, sai annabi ce dole ne saɓa Allah istighfari, Allah zai karɓe shi.
Na'am.
Su bakwai aka ce su tara. To matsalar a cikin su akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. To kaga in an ce a cikin ku akwai munafiki fa matsala kuke samu.
Allah.
Wallahi allazi idan aka ce ko ƙungiya ce da ko in aka samu munafiki kun samu matsala. To wannan da'iyar annabi yake ba. Aka ba dan da Qur'ani ba kake jin za a yi. Sai a ce ko wallahi sai ya ruguza gidan annabi. Kuma wai musulmi ne.
Ba da shi.
Kuma gashi a fada. To shi ba zai da ku ba. Shi ba zai kori ba.
Gaskiya ne.
Ka gane la ilaha illallah ta yi garkuwa. To yanzu dan Allah ka ji fa. Kawai sai wani ce to ai abin da za a yi. Kawai mun yi istighfari mu je gun annabi gaya masa ko shi ma ya sa baki. Sai dan sallah ce a ai Allah daban shi daban. Shi fa bawa ne fa. To duk irin waɗannan mutanen na yanzu da zaka je sun shiga midiya suna basan annabi ba, suna faɗa ai irin su ne.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah irin su ne. Kaga abin da ya faɗa kenan fa. Allah to shi ma bawan Allah ne, mutum da mun ya haɗa mu da Allah ba shi kenan ba. Kaji ba. Ya haɗa ku da Allah ga ku gashi dan an ce aje ya sa baki Allah ya karɓe ku. To me abun wani abu hana? To da Allah ya tashi suka zo suka yi istighfari. An gane sai Qur'ani ya fito da wata kalma. Ice Wala wa annahum iz zallamu anfusahum ja'uka, da su da suka zalunci kansu sun zo maka fastaghfirullah, suka nemi gafara a gun Allah, wastaghfara lahumur rasula, ka sa baki ka ce Allah sun yi sun tuba, Allah ne ma na sa baki a karɓe su.
Dole.
Allah ya ce la, na rantse da zati na, lawajidullah tawwabar rahima, da sun saman ni kuma na karɓi tuban su.
Dan Muhammad.
Amma tunda sun ce ba sai sun zo gun ba, kai ba su ɗauke ka sai da kai zan karɓa ba, to kuma ban yafe musu ba.
Gaskiya ne.
Har yanzu haka manzon Allah yake. Ba Qur'ani bace zaka goge ta?
Ina.
Ba ta tawassuli bace? Walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka, Allah ya ce sadda suka zalunta da sun zo maka, haka Qur'ani ne fa ce fa ja'uka, da sun zo gunka a gabanka, fas tagfirullah, su ce Allah mun tuba, ka yafe mu, ka gafarta mana, wasu tagfara lahumur rasul.
Dole. Na'am.
Allah ice ka sa baki. Wannan fa maganar da Annabi Muhammad Allah yake ice annabi ka sa baki, la wajidullah, la mun kasamu ne, na rantse da Allah irin rantse da ka sa bakin da sun samu tawwaban, na karɓi tuban su, rahiman kuma in ba su aljanna.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Amma tun da sun ce kai baka isa ba, Allah ya ce to ni ko ban karɓe su ban kuma yafe musu ba. A haka suka mutu. Har yanzu duk wanda baya ganin annabi zai mau wani abun agun Allah, na rantse da Allah bai isa ya je gun Allah Allah ya karɓe shi ba. Ƙarya ƙarya yake yi. Wa ce ba da kake da ita annabi? Wayannan fa ga su fa sun zauna ma da annabi fa Allah ya kore su. To kai baka ma tabi'i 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 tabi'i. Wallahi na can ƙarshen ƙarshe fa ka zo fa kai. Sa wajibi yan uwa, wallahi wannan zamanin da muke ciki, wallahi zamani ne na an a daɗa wayewa.
Gaskiya ne.
In baka waye da annabi, in da baka waye ba, to yanzu ka zo ka waye. Ka waye da annabi. Allah subhanahu wataala annabi yake kallo i gafara, annabi yake kallo ya afuwa, annabi yake kallo ya rahama. Na taɓa gaya muku, annabi Isa mutanensa wasu fa an mai da su alhanzir, wasu an mai da su dutse, wasu daga ciki, wasu an mai da su bishiyoyi. An gane? Mutanen annabi Shu'aiba wasu an busar da su. Mutanen annabi Lot ƙasa aka ɗaga aka kifar da ita. Duk zunubi ɗaiɗai ne fa. Mutanen Annabi Musa kawai sai suka ce izafa anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Allah ya ce to qa'iduna za ku yi, to ku zauna a nan. Allah wallahi Allah ya ce tunda a nan suke son zama su zauna a nan, aka halakar da su su 500,000. Sun gaya mai wannan maganar. Allah ya ce to tunda ka'iduna kuka zaɓa. To haka suka ce inna hauna, suka ce mu da ka gan mu nan Musa ka'iduna muna zaune a nan, sai ai ka'iduna zama kenan. To wai ba su suka zazzauna suka ƙyale daga shi sai Annabi Haruna, sai su shaku wannan yaron nasa, sai fa su aka bari fa. Allah ya ce to shikenan, muka sa musu tiyahi fil arli, ɗimuwa a bayan ƙasa.
Na'am.
Sai sun zaka kamar nan hanyar gida ce, sai su da ruwa sai su dawo. In sun nan sun yi suna ganin kamar gwadaban hanya ce su da hanyar namomin daji, sai su dawo. Haka suka yi, Allah ya kwana 40 ya kashe su. Ka gani duk zunufai ɗai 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 aka rinƙa yi fa. An gane? Amma mu al'umma annabi Muhammad, duk wani laifin mutanen baya mun iya shi.
Lafiya.
Mun ɗauko sabon sa. Akwai zunufin da ake a yanzu a can zaman ba a taɓa yin sa ba a duniya.
Gaskiya ne.
Ka san wanne ne?
Na'am.
Shine mace ta nemi mace.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa yin sa ba a duniya sai a wannan zamanin. A wannan zamanin gashi ana yi. Har nema ake ma a mahalata shi saboda bala'i da musifa. To dan Allah dan annabi, ba dan muna cin arzikin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya?
Babu.
Eh?
Ba shi.
Da matsala za a samu.
Gaskiya ne.
Amma Allah sai yake kallon annabi Muhammad. Idan Allah ya ɗauko bala'i da musifa zai cillo mana, sai ya kallaci annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ice ba kana cikinsu ba zan musu azaba ba. Haka Allah ya ce.
Na'am.
Shi kenan magana ta ƙare. To ba arziki na muke ci ba, haka Ƙur'ani ya ce.
Allah ce kai muke kallo kawai, in mun haka da bala'in sai mu kalle ka sai mu janye musu.
Na Muhammad.
Me bi na ya ci arzikinka,
Sallallahu alaihi
Gaske.
mai sabo na ga kana ya ci arzikinka.
Na Muhammad.
Duk arzikin annabi ake ci, duk wanda wannan abun da ake da ba a sake yi ba. Ha gani?
Na'am.
Magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya riga ya wanke al'umman manzo Allah saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya ce duk abin da kai man na laifi saboda annabi zai karɓe ka.
Gaskiya ne. Dole.
An gane? Kuma da kaji muna cewa ba dan annabi kaza ba, annabi Muhammadu sai da Allah ya halicci hijabai 12 ɗora annabi ice yi min ibada akai tun ba goshin da za a durkusa gaban Allah aje, tun ba kugun da za a sunkuya wa Allah.
Sallallahu
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi annabi sai da ya shekara 70,000 yana bauta Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai wannan sai mutanen Makka suka zo, ai kai annabi da kake cewa su Abu Jahal, wai mu ba Allah tun kan a haife ka muke bauta Allah suke cewa. Sai Allah ya ce da Jibril ya gaya musu, ka ce ya gaya musu kul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin.
Gaske.
Sallallahu alaihi
Ba Qur'ani bace to a shafe ta mana.
Ina.
Allah ce ka gaya musu da ina da ɗa da shi habibi da ya san ɗana shine farkon wanda ya fara faɗuwa gaba na ya bautan tun babu bautas, shi ya san bautas.
Gaskiya ne. Na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Qur'ani ce kul ka ce in kana lirrahmanu waladun, da sarki a Rahman yana da waladun ɗa, to annabi da ka san shi, ka ce fa ana awwalul abidina, kai ne farkon wanda ka fara bauta min.
Na'am. Gaskiya ne. Dan Allah.
Waye sa'an manzo Allah?
Babu wallahi.
Waye ce bai da sa alqur'ani? Ba ga ta wais ko za a goge ta?
Ina.
To shi sa to an ce annabi ne na farko sai mutane su rinka hararo Adam. To sanda Allah ya kiri annabi Adam ruwan tabansa za a kwa amma babu shi, kasan ma babu.
Gaskiya ne.
Na'am.
Karewa karewa kenan.
Allah ba.
Ka gani? Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya yanzu yayin ƙaunar annabi ake. Kar ka zo ka yaudari kanka, ka je kana tunanin kai Allah wata ibada, kana ganin kai ka kai iyaka, shi kuma Allah sai ran alkiyama ya ce ni fa na gaya muku ba za ku zo min da wata ibada da ni Allah wai na karɓe ta nake amfani da ita ba.
Gaskiya ne.
Ni ba na amfani da ibada.
Gaskiya ne.
Dan annabi ya ce, Allah ya ce a hadisul qudsi, walau anna lakum, da a ce na farkonku wa akirakum da na ƙarshenku, wa insakum da mutanenku, wa jinnakum da aljanunku, wa gairukun da waɗansunku, an gane, daga dabobi da aljanu da kowa da kowa, ku tare a bigire ɗaya kaf sama da ƙasa da mala'iku, ku tambaye ni.
Na'am.
Allah ce in bai kowane ɗaya ko hauka zai tambaya. Ka san hauka? Ka ce Allah ba ni kamar Kano.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Ka hauka ko baka yi ba? In an bata an ce kai kaɗai cikinta za ta yi ma daɗi. To ai shi da hakan. To a ce ka roƙi Allah wannan kuma gina ma ita da gol. Kowa a ce haka ya roƙi Allah, kalli duniya, kalli mala'iku. Annabi ya ce wallahi bai rage komai daga taskar Allah ba.
Allah.
Allahu Akbar.
Kamar a ɗauki allura ne a tsoma ta a teku a zaro a ce da mai allurar ta rage teku. Ko akwai?
Ba.
Babu.
Babu.
To kamar haka ne.
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ya ce idan sama da mala'ikun sama kaf sun taru da annabawa da mutane da aljanu da kowa da kowa a tare a bigire ɗaya, ai ta saɓona a ce ba mai imani kaf. Ce wallahi da ƙwayar zarra ban ragu ba, inda nake Allahu haka nake Allahu.
Allah.
A ce dai ba mai imani.
Da mai girma.
Allah ice ce na biyu, da za a tara annabawa da mala'iku da aljanu da mutane kaf, an gane, ai tabota Allah a ce a duniya ba kafiri tun daga farkon har ƙarshe.
Biyu.
Allah ce ban karu ba, ba ku ƙara ni, ba ku da abin da zan nema ku daɗa ni, babu.
Gaskiya ne. Babu.
Allah.
Saboda alhayyu ya ce rayayye ne kuma tsaye nake da kaina, kowa da ni zai jingina.
Alƙayyum.
Allah.
Haka in kai ka ji daɗi Allah ne baka. Wallahi ka ji kaikai ka ji daɗi ba, Allah ne baka wannan jin daɗin. Da baka isa wallahi ka ji daɗin ba.
Alhamdulillah.
To Allah shi kaɗai ne i dogara da kansa da kansa. An gane? Allah subhanahu wataala da ya tashi, an gane, sai ya ce to a taskarsa shi Allahu, sai ya buɗe la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu
An gane? Sai ya ciro Annabi Muhammadu ya cakuɗa shi da ita, ya miƙar da mimun ha'un mimun dalun ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa yanzu ma ba mu ba ku wani sirri na sunan Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka rubuta la ilaha illallahu, ka yi ta doguwa, komai ka fidda shi dara-dara. Muhammad alayhi salatu wasalam.
Amin.
Mimun ɗin ka buɗa shi, ha'un ɗin ka buɗa shi, mimun na biyu ka buɗa shi, dalun kai babba ka buɗa ta, wannan te dama wannan te hagu, te tsini a tsakiya.
Na'am. Na'am.
Kaga ka fitar da la ilaha illallah Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai ka ja rasulillahi, ita ma ka yi ta tafka tafka.
Sallallahu
Kana ji ko?
Na'am Shehu.
Idan ka yi amfani da ita za ka samu abu 20.
Hauka tafi.
Abu 20.
Yara.
Na farko, in ka rubuta ta a yanda take ɗina haka, kai ko ƙyale ku ne.
Allah
Eh, an gane?
buƙata.
Za ta raba ka da talauci.
Ɗaya.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Za ta raba ka da waswasi na zuciya.
Biyu.
A ce tana ɗarsa ma wani abu zuciyarka, to ka daina.
Biyu.
Ka ji biyu?
Na'am.
Za ka fi ƙarfin rigar da za ka sa.
Uku.
Za ka fi ƙarfin gidan da za ka shiga.
Huɗu.
Za ka fi ƙarfin abin da za ka hau, kowane iri ne shi.
Biyar. Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ka fi ƙarfin matar da za ka aura, za ka same ta, ma'ana ka samu ta kirki, ka samu kuɗin auren nata.
Shida.
Kaga shida. Sannan za ka ji a zuciyarka kana tsoron Allah, kana girmama Allah, kana jin kunyar Allah.
Bakwai. Takwas.
Sannan za ka ji a zuciya kana ƙaunar Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi
kana salatin Annabi Muhammad, kana ganin girman Annabi Muhammad, kana jin nauyin Annabi Muhammad. An gane ko? Sannan in ka zo mutuwa, Azra'ilu ba zai ma ganganci ba.
Na'am.
Ka gane wannan kalmar da na gaya ma, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, za ta yi maka rawani sai dalil ɗin ya zo shiga bakinka.
Sallallahu
In ta haka la ilaha illallah Muhammadu sai ta shiga nan. Rasulullah sai ta bi ta tsakiyar kanka ta zo nan ta tsaya.
La ilaha illallah.
Azra'ilu me zai ma?
Ba komai.
Da shafa da lallashi da ladabi zai saɗaɗa ijaran ta tsakanin dalin. A hankali! A hankali! Dan kayyawa dalin ɗin kuskure. Wacce Allah ya sirri da ba zan gaya muku ita ba.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am Shehu.
Za ka kwanta a ƙabarinka, wannan ya wannan abun da zan faɗa.
Na'am.
Idan ya mutu bayan kwana 40 ka je ka tona, wallahi za ga inda ka sa shi aka yi.
La ilaha illallah.
Ƙasa ba za ta ci likafaninsa ba, bare ta ci jikinsa.
Na'am.
Masu tambaya munkarin ne ko?
Na'am.
Da wani kirin, to kwalelansu.
Allah ƙara lafiya.
Allah, wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta zama garkuwa tare da kai.
Hauka tafi.
Suna shigowa sai su ga rawani. Allah ya ninko ta nan, annabi ya ninko ta nan. Sun san wannan na Allah ne, wannan na annabi Muhammad. An gane? Sannan za ka tashi ran alkiyama da rawanin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka tashi da imani. Za ka tashi a tutar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan annabi Muhammadu zai kallace ka. Zai ma ishara da ka zo gun ka tsaya, sai ganka a cikin sabon annabi, cikin shuhada'u da salihina.
Masoya manzon Allah.
Za ku shige siraɗi da annabi kamar ƙyauta ido.
Na'am.
Za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba.
La ilaha illallah.
To ka san yadda ake mata?
Hauka tafi.
Na gaya muku yadda ake rubuta ta. Tafkekiyar nan da aka yi haka za a yi mata. Ɗan uwa, sai ka rubuta ta, sai ka ninke ta ta koma kamar laya. Sai ka sa ta a ajihu ko ka cire hula ka saka ta haka ka ɗora. Sai ka ce ya rabbi ina tawassali dan martabar da kai wa wannan suna na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allah dan darajar da ka bashi, dan ɗaukakar da ka bashi, dan ibadar da ka sanya a sanya shi a ciki, dan ibadar da ka sanya a sanya shi a ciki a riƙe.
wasallam. Dole.
An gane?
Na'am.
Ka ce da shi za a yi tafiyar ko ina nan ko ba nan mai wannan suna.
Sallallahu.
Allah ne tawassali da shi.
Na'am.
Allah, abubuwan da aka lissafa ɗin nan, Allah ina so a bani amma ka a kalle ni, a kalli mai sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan tsarkin wannan suna naka da kara da na bawanka shi kaɗai ka yadda ka haɗa su.
Manzon Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu
Shi kaɗai ka yadda a bayanka. Allah zan tawassali da ita. Sai ka kama la ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. La ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka yi 1111. Gobe sai kai 2212. Jibi 3333. Gata 4444.
Na'am.
Wan shekare 5555. Wata wan shekaran 6666. Wan shekare 7777.
Na'am.
Sai ka ciro ta yanda take ɗin nan, sai ka rubuta ta a jikin allo ƙafa 41, ka biyo ni rubuta ma. Sai ka samu tsamiya. Ka san tsamiya?
Na'am.
‘Ya'yan tsamiyar ba sassaƙe ba, ba ganyen ba, ‘ya'yan tsamiyar ba mu ba ku iya nan.
Na'am. Allah ƙara
Eh, sai a samu tsamiya sai a jiƙa ta. Wancan rubutun da aka yi ƙafa 41 sai a wanke da ruwan tsamiyan nan, sai ka ɗauka ka sha, sai ka ce to Allah ga tawassulin na gama jan kuma ga tawassuli da wannan sunan. Sai ka ɗauka sai ka shanye, ka ɗaure ka shanye, ka shafa jikinka, saurari Allah shi kuma. Ka saurari biyan buƙata gun Allah.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah ba za ka shekara ba sai Allah ya biya ma duk waɗannan bukatun naka.
La ilaha illallah.
Shi sa wajibi da ƴan uwa wannan sunan na Annabi Muhammadu ba irin tasarrufin da ba a yi da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk abin da ya fi ƙarfin ka in ka riƙe wannan sunan wallahi sai ka fi ƙarfin sa.
Gaskiya ne.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
To ƴan uwa muna bayani akan sallah.
Na'am.
Mun zo kan sujada ko?
Na'am.
To ƴan uwa sujadan nan an yi bayani akan dama ruku'i. Haka ne ko?
Na'am.
Ruku'i mun yi bayanin sa baya karbuwa sai ka san abu uku a jikinsa, an faɗa abu guda uku.
Gaskiya ne.
To saura sujada.
Na'am.
To shin Allah ya ce a sujada Qur'ani ko bai faɗa ba? Ya faɗa.
Na'am.
Me Allah ya ce? Ya ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Gaske.
Wasu judu, ku faɗi, ku yi sujada a waje tara a jikinka za ka yi sujada, ko waje bakwai ko takwas.
Na'am. Dole. Na'am. Na'am. Na'am.
Lissafin mu amma goshi, hanci, baki, tafuka biyu, biyar, gwiwa biyu, ƙafa biyu, tara dai.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na'am, bakwai, takwas, tara. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ko kuma goshi, hanci, tafuka biyu, huɗu, gwiwa biyu, ƙafa takwas, ko bakwai da na faɗa, goshi, tafuka biyu, gwiwa biyu, ƙafa biyu.
Ɗaya, biyu, huɗu, shida, takwas, ɗaya, uku, biyar, bakwai. Allah ya ka bincike.
Duk wanda kai yayi.
Na'am.
Allah shi kaɗai za ka yi wannan sujjadas.
Na'am.
Ba a daka wani annabi ba, ba a daka wani manzo sujjada ba, ba a daka wani wali ba, ba a daka wani gausi ba, ko a ƙadabu, ko a gawasin, ko nujaba'u, ko autadu, an gane, ko auliya'u, bare kuma wani malami.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Duk wayannan su ne ƙarshen matsayi.
Na'am.
Ba a yadda kai wani sahabi sujada ba.
Na'am.
Allah kawai shi kaɗai ake wa sujada.
Na'am. Na'am.
Duk alaƙarka da wani, duk girmansa, duk matsayinsa bai kai Annabi Muhammadu ba.
Na'am.
Da za a yi wani sujada sai Allah ya ce a yi masa.
Gaskiya ne.
Amma shi annabi ya ce ba a yi wa wani annabi sujada ko waninsa.
Na'am.
Allah shi kadai ake faɗuwa gabansa a yi masa sujada.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi sa Allah ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada ga Allah da ya kirkire ku, ya kirkire su halitta kenan.
Na'am.
In kuntum iyahu, in kun zamo shi kadai ta abuduna kuke bautawa.
Gaskiya ne.
Kaga magana ta kare.
Shikenan.
Ba yaudara kai.
Gaskiya ne.
Duk wanda iya wani Allah sujada ya zama kafiri.
Kowai.
A duk alaka ka da shi.
Kowai.
Ai na gaya ma da annabi in yi zo ya zauna sabai sai su rinka faɗuwa.
Gaskiya ne.
Amma ba bai taɓa yi ba. Ba a taɓa yi masa ba. Kuma ya hana.
Na'am.
Ya ce Allah za a yi wa kai idan ka zo kai wani sai a ce to kai me hujjarka?
Babu.
Inda ba mu.
Allah ya
Ko inda hujja sai a ce ka bayar, in babu sai a ce to ka bi wancan hanyar.
Gaskiya ne. Shikenan.
An gane?
Na'am.
To sujadan nan Ba ta tabbata sai ka tabbatar da abu guda uku.
Na'am.
Guda uku ɗin nan su annabi ya yi kuma ice kai ma ka yi.
Na'am.
Na farko, an taba a yadaika hazuwal uzunaika.
Na'am.
An gane? Mustawiyan. Ka ajiye hannayenka, kaga haka? Ba na seta su da gabas ba? To haka za ka ajiye su, su kalli gabas. Kuma kafin kanka ije ƙasa sai hannunka ya je, sannan gwiwarka ta bi. Ka gane? Sai ka ɗora hannayen naka. Inda za ka yi sujjadar ka kalli gun, kannan ka ce kan goshinka ije ƙasa ka gama kabbara. Kar ka bari sai goshinka ya je ƙasa ka ce Allahu akbar. A
Kara lafiya.
ba bigiranta ba ne.
Gaskiya ne.
Allahu akbar, sai ka aje goshin a ƙasa.
Na'am.
Goshinka yana dab da ƙasa ka gama kabbara. Ga wa'annan tafukan haka sun kalli alƙibla har zuwa daura da uzunai ka kunnuwanka.
Na'am.
Kaga haka kenan, kanka ina nan tsakiya kuma gashi a haka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To abin da ake so kenan. Sannan sai ka ɗan ɗaga nan ɗin hannunka kaɗan nan, ka san wani sai haka kamar zai zungure ka. To ba haka ake yi ba. Ɗan kawai haka ka ɗan ɗaga wai ka matse hammatarka nan. Haka ake kai balance. An gane? Ka daidaita.
Na'am.
Haka annabi ya ce. Shine an taba a yadaika, ka ajiye hannayenka, ka miƙar da su a daidaice har zuwa uzunai ka daura da kunnuwanka. An gane ai.
Na'am.
Sannan sai abu na biyu, an taɗama inna sajidan, ka nutsu a sujjadar ma addu'a'i tare da addu'a. An gane? Goshinka ya je ƙasa. Sai ka kama subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In ka ga dama subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhan, sai kai guda uku ko guda biyar ko bakwai ko tara, ya danganci da limaminka.
Na'am.
In mai saurin ɗagowa ne, in ɗaya ma kai ta isa, in ya ɗago ɗago.
Gaskiya ne. Allah ya kara lafiya.
To haka ne ko?
Gaskiya ne.
In ko kai ɗaya ne sai kai tara a nitse. An ce an taɗama inna sajidan, ka nutsu a wannan sujjadar ma addu'a tare da addu'a.
Na'am.
Ko ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli, goshin ka yana ƙasa. Kana subhanaka rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, zalamtu nafsi, ya rabbi na zalunci kaina, wa amiltu su'an, na aikata munanan ayyuka, faghfirli, Allah ka gafarta mun. Annabi Muhammad ya ce sai Allah ya kalle ka da idan kudura, idan mulki, idan isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace da mala'iku kalle shi, ya faɗi gabana, ya ajiye goshinsa da hancinsa da tafuka da gwiwa da ƙafa, ya yi min laifi. Kan ya ɗago ni Allah na gafarta min laifin. Baka dace ba?
An dace.
To haka ake son musulmi yayi.
Samu dace.
Allah ka samu dace. Shi sa wannan sujadar da kai a fada Allah kake, duk wani hijabi na rantse da Allah an cire shi ga shi ga ka ga Allah.
Amin. La ilaha illallah.
Yasa annabi ce anta Abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu, shikenan.
Gaskiya
Haka ne ai.
ne.
Shi sa ƴan uwa kar ai wasa da addu'a.
Na'am.
Subhanaka allahumma wa bihamdika subhanaka subhanallahi alazim. Subhanaka allahumma wa bihamdika subhanallahi alazim. Subhanaka allahumma wa bihamdika subhanallahi alazim. Ko kai wannan, ko kai da Hausa, ba shine yaranka ba, amma ba a yi ta wuce uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka ce sai ka ce Allah ka gafarta mun, Allah ka mun rahama, Allah ka bani kuɗi.
Allah ya kara lafiya.
To ai misali addu'a, ai addu'a aka ce.
Gaskiya ne.
Ko ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko ka ce rabbana la tuzighi qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, Allah bayan ka shirya da mu. Kaga addu'a ce.
Gaskiya ne.
Kana bin Allah an ka dana ba samu matsala ba.
An samu matsala.
Yace rabbana la tuzighi, Allah kar ka karkatar da qulubana zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shirya da ita, wa hablana, Allah kai mana rahama, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai kyauta da ƙari.
Kara lafiya.
Ba kai addu'a ba?
Gaskiya.
Ko ka ce Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Goshin kai na ƙasa a gaban sarki Allah.
Na'am.
Allah yana son wannan.
Na'am.
Wallahi ba za ka ɗago ba sai Allah ya ce mala'iku ku shaida bawana ne ya zo gabana, ni ne Allahn da nake da akwai ban da babu.
Gaske.
Ya saba mun saban da ya mun ba raga ta yi ba, kyautar da zan bashi ba ta rage ni ba, ku shaida mun gafarta masa.
Na'am. Gaske. La ilaha illallah.
Akwai abin da ya fi sujada?
Na. Wow.
To ƴan uwa, dan ka san Annabi Muhammadu shine darakata.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Idan aka yi wannan sujada kaf Qur'ani ba inda Allah ce an ya sujada a dago daga sujada, babu wajen. Na ce muku dan wanda ya ce wai ina cewa in Allah ya ce kaza sai Annabi ya ce, to haka ne.
Dole.
Kai ma kana cewa kitabu sunna ba ka faɗa.
Haka yake.
To me amfanin kitabu sunna? Qur'ani da Annabi Muhammadu tare suke tafiya, ka isa ka raba su?
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Hanta da jini ne fa, ruwan daɗi ne da na zarƙi aka haɗe su.
Gaskiya ne. Ba zai mu ba.
A'a, ana magana kana cewa wai an ce wai na ce to a'a, to kai da bakin kake cewa kitabu sunna, to ya sa to an ce kitabu sunna ka ɗauke ɗaya ɗaya tafi.
Na. Haka suke cewa. Ya ƙara
Billahi allazi la ilaha illa hu, in ka ɗauke Annabi Muhammadu Qur'ani ba zai karantu ba. Na rantse ma da zatin Allah ba zai aikatu ba.
Gaskiya ne.
In ka karanta shi aikin ba zai yi ba.
Gaya musu. Na.
To ina za ka iya aiki? Duk inda ka faɗa Qur'ani sai Annabi ya sa hannu a cikin zai aikata.
Dole.
Yanzu ba ga sujada ba ce?
Na'am.
Na faɗa inda akwai ai malamai suna jina su fito su ce ƙarya kake, waje kaza Annabi ya ce ai sujada a ɗago, ai Allah ya ce ai sujada a ɗago, amma da Allah ya ce ku sujada sai ya ƙyale ku.
Gaskiya ne.
Sai Annabi ce to nan Allah ya ce ku sujada kan ku ɗago, ni kuma na ce ku ɗago.
Allah ya yarda.
Tasbihin da za a yi da addu'ar da za a yi, wa ya ce kai? Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba Annabi ne ya ce kai ba? To in bai ce kai ba kai in ka zo Annabi ya ce ka roƙi Allah da duk yaran da kake ji, duk yaran da kake ji.
Na. Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji na ce ka yi da Hausa, ka yi da Larabci, ka yi da Fulatanci, ka yi da Yarabanci, ka yi da Ibo.
Mm.
In ka yi Ibo ne, to ba musulmi a cikinsu?
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Akwai musulmai ɗan uwa.
Allah
Shi sa shi addini ba wani abu ne wani wannan wai irkita, a'a, a fili iki kuma wara-wara ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji na ce ba a yi amma sama da uku kamar inda malamai suka tsara.
Na'am.
Allah ka gafarta min kai marama, Allah ka ban kuɗi masu albarka. In kuma duk kuɗin da zaka nema zaka roƙa kai baka neman gafara, sai ka ce Allah ka bani kuɗi masu albarka, in na tafi kasuwa Allah ka min arin gizon ciniki.
Gaskiya ne. La ilaha Gaskiya.
To haka ne. Goshinka yana ƙas wannan wajen, Annabi ya ce ba za ka ɗago ba sai Allah ya biya buƙatarsa.
La ilaha illallah.
Ya magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To ka ji dalili. Sai Annabi ce na ce ku ɗago, aka ɗago daga sujjada. To wannan ɗagowar kaga na ce ma za ka nutsu a sujjada tare da addu'a. Haka ne ko ba haka ba ne? To tilar dole Annabi ne ya ce ka yi addu'ar, ko kai wancan tasbihi ko kai wannan, duk wannan hadisan manzon Allah ne.
Sallallahu
Da kuma wasu ma daban-daban addu'o'in da ake. Ko kai sai ka iya tsara addu'ar da za ka yi a sujjada in bata karye ba. Nan ba na ce kai da Hausa ba ko da yaren da kake ji?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka gani an gane ai. Shi sa to musulmi yana da hanyoyin da manzon Allah ya bashi shawarwari kuma ya ɗora shi a kai. Idan baka yi abin da Annabi ya ce ba, ka je ka rakito wani abu daban kai, to ka sani fa shi Annabi shi Allah ice wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
To fa. Gaskiya ne. Tahu. Nan Muhammad.
Abin da Annabi dan kama ya ce kai ungo, to karɓi.
Gaskiya ne.
Idan ya ce bari, to ka bari.
Na'am.
Shi zo da Qur'ani, izo da Allah, izo da abin da Allah yake so, izo da tsare-tsaren abin da Allah yake so a tsara masa. Allah ne fa ya tsara Annabi abubuwa. Ai Annabi ne ya tsara Allah. Duk abin da za na ibada Annabi ne ke tsara Allah. Eh, ko kuma
Allah ya ƙara ma
ko kuma wata irin fahimta. Idan Allah ya ce ai kaza, Annabi ne. Yanzu ba na gaya muku tun daga alwala ake abin nan. In Allah ya ce kaza sai Annabi ce to kaza za ku yi. Yanzu ba na gaya ma sujada ba, amma sai Annabi ce ku yi tasbihi, ku yi addu'a a cikin sujada. Ba haka ba ne?
Na'am.
Na ce muku ga abubuwa guda uku duk na faɗa?
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To wannan guda ukun su ne Annabi ya haska maka. An gane, ka ajiye hannunka i kalli alƙibla, ka ajiye goshinka a tsakiya, kakka wara su, kakka buɗa su, kuma kakka wargaje 'yan yatsunka. Haka Annabi ya yi.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ice ka nutsu a cikin sujada tare da addu'a. Na uku, ice Allah tabasudu zura aika fil arli, kakka shimfiɗa dantsan hannunka nan a ƙasa. Ka san wasu haka suke kalkalbi kamar kare, auka subu'i ko kamar zakoki, auka zi'ibi ko kamar kura. Ba a so kai wannan. Annabi ya hana. Annabi ne ya hana, hadisin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma kaga in ka zo kai wanda ya gani sai ce dan daga nan ɗinka ka ɗan murafukanka, ka ɗaga nan nan ɗinka, ba a so ka shimfiɗa shi a ƙasa haka. So ake ka haka, sai ka ɗan buɗe nan, ka buɗe nan, ka ɗaga nan, kai haka. Haka ake so. An gane?
Na'am.
Allah tubusudu zura'aika fil ardi kalkalbi. Kakka shimfiɗa zira'in hannunka a ƙasa kamar kwanciyar kare. Kowa da ya san kwanciyar kare da yake. An san da kura take, an san da zaki yake, duk irin kwanciyar su ɗaya. Ko ba ɗaya ba ne? Sai haka da hannunsu. To kakka yi wannan. To kaga a nan yan uwa, annabi ya gaya ma tsarin yanda za ka bi ka zauna lafiya da addininka. Duk wani tsari da za a yi ma in ba na Annabi Muhammadu ba ne, wallahi Allah ka guje shi. Allah bai san kowa a tsarin ibada ba sai Annabi Muhammadu. Kuma annabi ya gama komai, komai ya yi mana. Sai dai mu ta godiya, mu ta salatin manzo Allah, mu riƙe salatin annabi da yaban annabi da jin nauyinsa da girmama shi, da an ce ga harkar annabi duk mu zo mu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. An ce lokaci ya cika. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Kana da annabi ina kai na rintsi?
Ka kara.
Ko akwai shi? Ni salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.